Mai girma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba da wasiyan cewa ko bayan an kashe shi, ya ba da umarni a bamba ma Iran lugudan wuta ta ƙasa ta sama. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan lokaci, a cikin wannan yanayi mai albarka. Kamar yadda ku sani cewa rikici dai na ci gaba da ruruwa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. A dai lokacin da ƙasar Iran take roƙon cewa idan dai har za a koma wannan yaƙi, take roƙon shugaban Amurka da ya ba su dama su ma su koma yaƙi kashi na uku da ƙasar Iran. Da wannan yaƙin da ake yi da aka zo ana cikin ceasefire, ba da su ake ba, amma suna so a ba su wannan dama. A daidai lokacin da shugaban ƙasan Isra'ila ko Prime Minister Isra'ila Netanyahu yake roƙon Donald Trump da ya je ya zauna da shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, domin su tattauna, kuma yana roƙon shi kada ya bari ya haɗa shi ma ya ce ko kuma ya yunƙurin zai haɗa makamin nukiliya. A daidai wannan lokacin kuma shi Donald Trump, kuna ganin sakanin da yake kafa ƙasashen social media gaba gida, saboda Mustapha Khamenei ya ce ba zai yadda ba yadda aka kashe mahaifin shi Khamenei, ba zai yadda shi ma a ce wai an ƙyale wai Trump ya ci banza ba. Saboda haka yana nan yana yunƙurin ɗaukan fansa, wanda kuma yana so shi ma sai an kashe Donald Trump. A daidai lokacin da Donald Trump ya firgita, ya tsorata, ya ce to tabbas kuma ya san cewa suna so su kashe shi, a list ɗinsu shine na farko. Saboda haka ko da za a kashe shi, ya ba da wasiya cewa idan dai har aka kashe shi, to shi ma ya ba da umarnin a ma Iran ruwan bama mai ta sama da ƙasa. Wannan shine halin da ake ciki. A dai lokacin da mutane suka fahimta cewa dama da an yi ceasefire da ƙasar Amurka ke karyanta, amma kuma sun tsorata tunda suka yi suka iya bakin ƙoƙarin su ƙasar Iran, Iran ta gagara. Kuma Iran ta kula Strait Hormuz, ta ce babu shiga babu fice. Sun rasa yadda za su yi ko ta ko ina. Duk yunkurin da za su yi dai su matsa kusa da ƙasar ma Iran din ya gagara, saboda duka wa'annan Gulf areas, wato yankin ƙasashen Larabawa nan, duk inda suke da base ɗinsu, Iran ta kai hari kuma ta watsaka su. Wannan shine abin da ke ba su wahala, saboda tazaran da ke tsakanin ƙasar Iran da America yana da nisa, ba za su iya harbo bamamai daga can ba. Kuma ɗaukan kaya daga wani ƙasa zuwa wani ƙasa shekaran kashe maɗuɗin kuɗi ne wanda ake kashewa. To halin da ake ciki, abin da mutane suke cewa da tun da farko suna ganin cewa idan an so a sasanta sai Iran kuma wani lokaci ta zutsare, amma daga baya suka fahimta cewa fa to tabbas abin da suka yi shine haka da. A daidai lokacin da aka hanga shekin malami, wato Professor Makari, shi karan kai shi ke karin haske, ce da farko lokacin da aka ce Iran ta ki amincewa, shi karan kai ji ke kamar ya sha kuran Iran ya ce ta amince saboda a daina kashe rayukan mutane. Amma da ƙarshe kuma da aka yi gane cewa ashe su ne suke da gaskiya. Saboda haka idan da ba su cije ba, wa'annan Yahudawan za su daina musu hankali. Amma da suka cije suka turje, sannan sai aka gano cewa idan da ba haka suka yi ba, gaskiya da sun samu matsala. Wannan shine abin da ainihin IRGC, wato Islamic Republican na ƙasar Iran, take gudanarwa. Babu gudu babu ja da baya. Ta ce sai dai inda za a kashe su a kashe su, amma ba za su taɓa ba da baya ko fuska ba wai a ce wata ƙasa foreign ta shigo ƙasan su kuma har ta ne nasu, a dai lokacin da ana ganin cewa Rasha da China suna goya musu baya, kuma sun ce babu wanda zai wuce ta ƙasar Hormuz ba tare da izinin su ba. Wannan shine halin da ake ciki. A daidai gefe guda kuma na ƙoƙarin yadda za a sasanta Ukraine da Rasha, amma dai har yanzu abin ya cira, ba a tsaye da lokaci ba, a tsaye da rana ba. Kuma dai shi shugaban Russia Vladimir Putin ya ce sai ya yi tunani akan haka zuwa nan gaba. A daidai lokacin da Zelensky shi karan kanshi ya kosa domin a sama peace talk, a zauna domin a samu ceasefire kamar yadda aka samu tsakanin America da ƙasan Iran da kuma yadda aka samu da Hezbollah da ƙasan Isra'ila. Wannan su ne halin da ake ciki a yanzu, amma muna sa ran da an jima nan da wani hint idan ya taho, mu ma za mu saki muku da dan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku har kullum Idris Haruna mai nama falla da nake cewa a huta lafiya.
Iran ta fasa jirgi. Amurka ta kai mata hari, Iran ta rama, Amurka ta kai hari, Iran ta sake ramawa. Kuma ta yi barazan cewa idan Amurka ta ci gaba da kai mata harare, za ta mallaki nuclear weapon. Sai Amurka ba ta sake kai hari ba, amma ta fitar da sanarwa. Sanarwar da Amurka ta fitar shine Iran ta ce tana buƙatar sulhu, za ta koma teburin sulhu, yayin da Iran ta fito ta karyata, ta ce ba ita ba ne. Sannan sai Donald Trump ya fito ya fitar da sanarwa akan cewa ko da za a sake zaman sulhu, ko da za a koma teburin sulhu, wannan MOU da suka cimma yarjejeniya da Iran din, shi bara ma bare sake amfani da ita ba, sai dai a sake cimma sabon template, sabon yarjejeniya da a sake da Iran a signing, amma wancan MOU da suka yi yarjejeniyar ba sa son ta, ba ta yi aiki ba. So amma abin da yake so Donald Trump ya gane, bayan kuma ya wannan magana, yake cewa kuma ko da za su koma teburin sulhu da Iran, to ya zama dole Iran sai ta fito duniya ta sanar da cewa ta amince ba za ta mallaki Strait of Hormuz ba, ba za ta karɓa kuɗi a Strait of Hormuz ba, ta bar Strait of Hormuz free. Sai ta yi haka kafin nan za a ci gaba da tattaunawa. Sai abu ya ɗaure mun kai. A iya mu da muke bibiyan yaƙin nan, mun san cewa abu ne wanda Iran har ta mutu ba za ta yi ba. Me yasa Donald Trump, shi da yake yakanta, ya san ƙalubalen da ya fuskanta, me yasa yake tunanin Iran za ta yadda ta fito duniya ta ce ta yadda ba za ta mallaki Strait of Hormuz ba, ta haƙura, wai a koma teburin sulhu? Teburin sulhun da kai kake buƙata a koma, ta yaya kake tunanin Iran? Me mutumin ne yake sha?
Like, ka face reality mana. Mu mun san menene reality, menene zai faru, me bari ya faru. Me yasa kake wannan lissafin? Sannan Isra'ila, Mossad agent sun ba su bayanan sirri ma Donald Trump akan cewa yana daga cikin top list na Iran wanda za su kashe, saboda ba ranar lokacin jana'izan Khamenei sun fito suna "Death to Donald Trump" da waye to America da waye. So sun yi amfani da wannan damar sun cusa masa akan cewa Iran shine yake top list ɗinsu, wanda dama Iran sun jima da faɗa su suna son su kashe shi suka samu dama. Yayin Donald Trump ya ba da umarni ma Vice President ɗinsa JD Vance akan cewa idan har Iran suka kashe shi, a jefa ma Iran nuclear kawai. To amma abin tambaya a nan, idan har Iran suka kashe shi bayan Isra'ila ne ta fitar da wannan sanarwar, to what if idan Isra'ila ita kuma ta zaga ta kashe shi kuma ba? Shine tambaya na. Saboda Isra'ila ta fi kowa son a yi amfani da wannan makamin akan Iran, kuma ta fi son Amurka ne ta yi. To amma kuma su suka Isra'ila ne ta bashi bayanan sirri akan cewa yanzu ne mafi dacewa a je a yi ma Iran hari, saboda ana protest, Iran they are the weakest, they are at their weak point, yanzu a kai musu hari. Yanzu ya je kai ya fahimci ko abun ba haka ba, da kanshi ya faɗa akan cewa mutanen kasan ba su son shugaban su, kuma aka yi jana'iza ya ga soyayya. Yanzu su suka je suka ce masa Iran suna so su kashe shi, so any moment za a iya kashe shi, kuma ya shiga kansa ya maimaita a daren shekaran jiya da kuma jiya ma ya maimaita. So idan Isra'ila ita ce za a kashe shi kuma, tunda ba a kan farko ne da ake zargin Isra'ila da kashe shugaban ƙasar Amurka ba, ka gane? To what if suka masa wannan jahilcin, suka shirya suka kashe shi domin a ce Iran kuma ba? Tambaya na farko kenan da nake so mu tattauna da ku. Na biyu, me yasa Donald Trump yake tunanin Iran za ta yadda da kudurinsa cewa ta fito ta gaya ma duniya ba za ta mallaki Strait of Hormuz ba kafin bayan gashi kai ne ka ji tsoro ka kai hari, saboda ka san in ka kai za ta rama, kai ka ci gaba? Saboda me yasa? Ƙasashen Gulf sun saka maka pressure akan cewa ana kai musu harare cikin ƙasar su, dole ka dakata da harare, kuma dole ka dakata. Kuma suka ce idan ka ci gaba, bayan da su iya mallakan nuclear weapon, before ma su mallakan, Isra'ila ma za ta ci gaba, za ta fara ɗanɗana kuɗanta, kuma sai ka daina. To bayan kai aiki da maganar su suke barazanan, kai kake bin umarnin su based on barazanan da suka yi, me yasa kake tunanin su za su fito su yi irin wannan babban abin da kai ka san gwari Iraniyawa duka su kare da su amince da irin wannan abu? Me yasa kake tunani haka? Mu tattauna da ku. Allah ya samu dace. Wato Iran ta fitar da sanarwa akan cewa Amurka tana ta binta domin ta koma teburin sulhu, amma ita kuma ta yi alkawarin cewa a wannan yanayi na barazana da Donald Trump yake fitowa ya ma Iran, ba za su taɓa zaman sulhu da shi ba in har da barazana zai ci gaba da musu, da kuma ana nuna musu kamar ba su kai ba. Dole sai an mutunta su, an daraja su kafin za su koma teburin sulhu. Na farko kenan. Na biyu, Mujtaba Khamenei ya yi alkawari, shugaban Iran yanzu kenan, ya yi alkawarin ɗaukan fansa akan mahaifinsa. And abin da zai baka mamaki da kuma tsarkake a cikin wannan abin shine ya ce ko da za a yi tattauna sulhu tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran a wannan yankin, maybe wani next memorandum da za a yi na zaman tattauna sulhu, ko da za a yi, ɗauka fansan mahaifinsa ba zai taɓa shigowa cikin wannan tattaunawa ba. Ko da yau an cimma yarjejeniyar zaman lafiya, an cimma, an zauna lafiya, ɗaukan fansar mahaifinsu daban yake akan wannan. Ya zama abu ne dole wanda za su yi. Ko da yau an zauna an sulhunta an zauna lafiya, shi wannan duk wanda suke da hannu a kashe Ayatollah Khamenei, dole sai an ɗau fansa akan su, wanda Donald Trump sunan sa yana ciki, shine number one a list din. Netanyahu na ciki. Kuma sun ce daga kan shugaban ƙasar Amurka hatta mafi ƙarancin mukami na ofisan da ya zama hannunsa na cikin wannan kisan. Sun gama tattara bayanai, suna da list waɗanda suke da hannu, hatta ƙawayensu yankin Larabawa wanda suka ba da go ahead da goyon baya aka yi wannan abun, dukkan sai sun ɗau fansa a kansu. Ka gane girman laifin matsala? Ba ta daga cikin sulhun da za a tattauna. Ko an yi sulhu an zauna lafiya, ita wani abu ne na musamman na daban wanda dole sai an yi. Ka gaya mun ta yaya da a zauna lafiya wannan yankin? Amurka ta je ta yi faɗa da kurma. Kai, ba a faɗa da kurma, shine gaske magana. Ta je ta Iran kurma ce a wannan ba ta musu abin da bari taɓa yiwa su bari ba ne yalla. Yayin da Amurka suka fita, gwamnatin Amurka ta fitar da sanarwa akan cewa duk wani tattaunawa ko kuma bayanai da shugaban ƙasar Amurka zai ba mu 'yan ƙasansa publicly, wato a bainar jama'a, daga yanzu za a riƙa amfani da glass, bulletproof glass, da a riƙa samun Donald Trump bulletproof glass, don ka fahimci cewa ai an jima ana irin wannan barazanar. Iran ta jima ta saka kuɗi bounty akan shugaban ƙasar Amurka, ta yi ce za ta kashe shi, duk ta jima. Amma Amurka ba su taɓa ɗauka maganar da muhimmanci kamar wannan karan ba. Idan ka lura, na wannan karan na daban ne, har sun ɗauki wasu matakai da za su yi domin ba shi kariya. Dan ka fahimci bayanan an same ta daga majiya mai ƙarfi ne, ba wai kawai bayanai ne farar haka ba. So za mu sa ido mu gani. Amurka na san tana wallahi ko ba za su yi da sun sani ba, amma ina mai tabbatar maka inda yanzu za a koma farko, a ce Donald Trump yana san da wayan abubuwan da su faru, a koma farko, wallahi ba zai da yaƙin nan ba, ba zai yadda ba, ba zai taɓa yadda ba. Abun kawai ya riga ya shige ta bayan da aka iya, bayan da aka iya.
Amma za mu ci gaba da sa ido mu ga yadda abubuwan za su kaya. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace.
Ba za ka sanar da abokin gabanka za ka kai mishi hari ba idan ba ka ji a ranka ya yi nasara a kanka ba. Sanarwa za ka kai mishi harin alaman cewa ya yi nasara a kanka. Ministan tsaro na ƙasar Isra'ila, Israel Katz, a ceremony na yaye ɗaliban matukan jirgi a ƙasar Isra'ila, ya sanar cewa za su kai hari na uku wa ƙasar Isra'ila, kuma ya zama wajibi za su kai hari. Haka ma shi ma Benjamin Netanyahu ya faɗi haka. Sanarwa cewa za su kai hari din alaman cewa sun yi failing a baya ne, ba su yi nasara a baya ba, shi yasa suke so su kai hari. Me yasa na faɗi haka? Isra'ila in ta tashi kai hari ƙasar Lebanon, tana sanarwa za ta kai hari saboda ta san tana tunanin cewa ta fi ƙarfin Lebanon. Idan za ta kai hari Gaza, tana sanarwa saboda ta fi ƙarfin su. Me yasa ta sanar da Iran? Saboda tana kallon Iran a matsayin threat, you understand, barazana ne gare su. Kuma sun yi nasara, sun gwabza na farko, Iran ta yi nasara a kansu. Sun gwabza na biyu, Iran ta yi nasara a kansu. Shi yasa suka sanar kafin su ce za su kai hari. Ba za ka sanar da abokin gabanka za ka kai mishi hari ba idan ba kana tunanin cewa ya fi ƙarfinka ba ko kuma ya yi nasara a kanka. Wannan shine hakikan gaskiya. Isra'ila ba ta isa ta gwabza da ƙasan Iran ba idan ba Amerika take taimakonta ba da kuɗi da makami da ƙarfin soja. Despite cewa ƙasan Amerika sun taimaki ƙasan Isra'ila a yakin da aka yi tun daga 28 February aka zo April da kuma last year June 2025, duk da haka ƙasan Isra'ila ba ta yi nasara akan ƙasan Iran ba. Because me ake nufi da nasara? Tambaya shine, me ake nufi da nasara? Nasara shine suna da wani plan akan ƙasan Iran wanda suke so su a cimma. Misali na farko shine suna so su yi toppling government, wato suna so su rusa gwamnatin IRGC regime, Islamic Republic Guard Corps, Revolutionary Guard. Suna so su rusa wannan gwamnatin, su kafa gwamnati, wato gwamnatin sabon gwamnati. Suna so su kafa gwamnati wanda zai zama answerable to America and Isra'ila, ko kuma wanda zai musu daɗi, wanda su za su juya shi. Shine manufan ƙasan Isra'ila da America. Suna so su yi toppling government. Ta yaya za su yi toppling government? Shine ta yadda za su fara kashe shugabannin ƙasan Iran. Duk wani babban shugaba sai a sa shi a list, za a kashe shi. Idan an kashe shi, sai su zo sai su invasion. Sun gwada, ba su yi nasara ba. Wannan na farko kenan, hanyar da ƙasar Isra'ila take bi ta toppling government ya yi failing. Wannan na farko kenan. Na biyu, abin da ƙasar Isra'ila take so ta achieve a ƙasar Iran shine, babban abin da Isra'ila take nema shine kar ƙasar Iran ta mallaki nuclear bombs, saboda barazana ne ga ƙasar Isra'ila, saboda Isra'ila ba ta son wani ƙasa ya zama mata barazana, musamman a Middle East, saboda tana so ta zama super power a Middle East. Duk wani ƙasa ya zama ko yana bin umarninta ko kuma kar ya zama yana da ƙarfi, because idan ya yi ƙarfi zai zama na cewa zai zama barazana. Me nake nufi da barazana? Isra'ila tana da manufa. Manufan ƙasar Isra'ila shine ya za a yi ta samu farfajiyar ƙasar Yahudawa, wato Greater Israel. Kuma shi yasa ta fara wannan, ta karbi West Bank na Palestine, ta mace ta karbi Golan Heights, yanzu kuma tana karban Peninsula na ƙasan Egypt, tana so ta karba. Me yasa? Saboda tana so ta ƙara faɗaɗa ƙasan Yahudawa, ta mallaki ƙasashen Larabawa. To ya za ta yi haka? Sai ya zamana cewa babu wani ƙasan da za ta mata cikas, ba wani ƙasar da za ta mata barazana. To ƙasar da take tunani za ta yi mata barazana shine ƙasan Iran. Mallakan makamin nukiliya na ƙasan Iran barazana ne wa ƙasan Isra'ila, saboda na farko Iran za ta hana ta expansion, wato za ta hana ta farfajiyar ƙasar Yahudawa, za ta hana ta kai hari ƙasar Lebanon har ma da Palestine. To kun ga ya zama barazana gare su, shi yasa suke so su yaƙi ƙasar Iran, kar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Take yakan ƙasar Iran kar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Kun ga na biyu, one of the policy da suke bi na biyu shine kar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Ta yaya? By killing their scientists, nuclear scientists. Duk wani nuclear scientist na ƙasan Iran suna bi, suna sanin ina inda yake, ya hoton shi yake, ina yake zuwa, ina gidansa yake zuwa, su bi su kashe shi. Sun kashe biyu already, sun kashe nuclear scientist na ƙasan Iran guda biyu. Wannan yana ɗaya daga cikin policy ƙasar Isra'ila, shine da Kar su yadda ƙasan Iran su mallaki makamin nuclear by killing their scientists, nuclear scientists, kashe nuclear scientists na ƙasan Iran. Wannan zai sa cewa Iran ya zama na cewa kamar yadda suka yi wa sauran ƙasashe, Egypt lokacin da take yunkurin ƙoƙarin mallaka makamin nuclear, haka ma suka fara kashe scientists nasu. Wanda suka zo musu ma daga Germany za su taimake su, suka kama su kai su ƙasan Isra'ila. The same thing ma abin da ya faru da Saddam Hussein da kuma Algeria. So that is one of the policy da ƙasan Isra'ila suke bi wurin hana ƙasan Iran, amma Iran sun yi nisa, ba sa jin kira. Kun ga wannan shine na biyu. Na biyu kuma shine by creating unrest, a creating din protest, a ta zanga-zanga na injinin gwamnati. Wannan gwamnatin akwai talauci, akwai naira ya devalue of naira, nairan su, sorry, Persian naira ya lalace, kuɗin ƙasan ya lalace, yanzu basu da kuɗi, ya kamata a kifar da gwamnati. Wannan gwamnati Islamic, in fact suna da 'yan ta'adda ne, an gaji da su, kawo unrest. Shi ma bai yi nasara ba. So Isra'ila ba ta da option yanzu. The option da Isra'ila take da shi shine Amerika ta taya ta, sun yi ga cewa ƙarfin soja ba zai yi wa ƙasan Iran ba. So yanzu me za su yi? Sun ce za su kai hari na uku, kuma na ɗaya, na biyu ba su yi nasara ba, yanzu za su kai na uku. Na uku ma ba za su yi nasara ba. Haka za su ci gaba sai ran da Iran ta gaya wa duniya cewa yanzu muna da nuclear bombs. Nan ne ƙasan Isra'ila za ta shafa wa kanta ruwa, nan ne za ta gane cewa Gabas Tsakiya yanzu ya ƙwace a hannunta, yana hannun ƙasan Iran. Former defense minister na ƙasan Iran, Bennett Naftali, ya ce the next target ɗinsu after ƙasan Iran shine ƙasan Turkey. Suna so su haura wa ƙasan Turkey saboda Turkey barazana ne gare su. Har ma Benjamin Netanyahu ya ce zai ba wa Donald Trump shawara saboda kar a saida wa ƙasan Turkey F-35, jirgi F-35. Wato Iran sun sanar da Turkey, inda suka gaya Turkey cewa Amerika tana so ta saida wa Turkey F-35 guda biyar. To amma ta gaya wa Turkey cewa duk wani S-400 air defense system, terminal high altitude air defense system da ƙasar Rasha ta saida wa ƙasar Iran akan a ƙasar Rasha ta saida wa ƙasar Turkey, wai akan cewa Amerika ta ce za ta saida mata F-35, amma sai ta saida S-400 air defense system nata da Rasha ta saida mata a 2010, was it 2010, 2008, ta saida wa ƙasashen Larabawa, sannan kafin nan ita kuma ta saida mata. Iran ta yi warning ɗin ƙasar Turkey, tana son Amerika tana son ku zama baku da ƙarfi ne saboda ƙasan Isra'ila, in kun tashi gwabza faɗa da tsakaninku da ƙasan Isra'ila, Isra'ila ta yi nasara a kanku. Shi yasa Amerika ta ce ba za mu saida muku ba sai kun saida THAAD naku, wato air defense system naku, wa ƙasashen Larabawa kafin mu mu saida muku. Wannan ya ce wani dabara ne wanda a rage muku ƙarfi saboda Isra'ila ta yi nasara a kanku. Allah samu dace.
A labari da zafi-zafinsa, kafar watsa labarai ta Al Jazeera da kuma kafar watsa labarai ta Royal News English sun wallafa cewa jagoran kolin ƙasar Iran, Mustapha Ayatollah Khamenei, wanda aka jima ana jiran jawabinsa na bankwana jim kaɗan bayan kammala jana'izar mahaifinsa, akan me ƙasar za ta nufa a gaba. Jagoran kolin ya bayyana cewa wajibi ne a ɗauki fansar rasa rayuwar mahaifinsa, tsohon jagoran kolin ƙasar Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasa ransa a ranar farko ta hare-haren Amurka da Isra'ila. Motoci masu kyau da inganci. A yau ma muna gabatar muku da wannan sabon samfurin motar ƙirar Mercedes-Benz C180 hawa na 'yan birni. Bayan shafe tsawon kwanaki ana jiran jawabin jagoran kolin musulunci a ƙasar Iran, Sayyid Mustapha Ayatollah Ali Khamenei, a wannan rana jagoran ya fito ya yi wani jawabi wanda ya girgiza al'ummar da ke ƙasar Iran baki ɗaya da waɗansu sassa na duniya, musamman Amurka da Isra'ila, wanda ƙasar ke takun saƙa da su tsawon lokaci. Mai rahotanni suka tabbatar zuwa yanzu? A cikin wani rahoto wanda kafar watsa labarai ta Al Jazeera ta wallafa, jagoran kolin ƙasar Iran Mustapha Ayatollah Ali Khamenei ya yi magana karo na farko tun bayan gabatar da bikin jana'izar mahaifinsa, inda ya bayyana cewa ɗaukan fansar tsohon jagoran kolin ƙasar, ma'ana mahaifinsa Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, wajibi ne ga dukkanin wani ɗan ƙasa na Iran baki ɗaya. Mustapha Khamenei ya bayyana cewa ɗaukan fansar mahaifinsa abu ne wanda ya kasance wajibi ga dukkanin wani ɗan ƙasar Iran, kuma sannan wajibi ne a aiwatar da wannan al'amari.
A cewar rahotanni da kafafen watsa labarai mabambanta, wannan kira ya zo jim kaɗan lokacin da aka kammala bikin jana'izar tsohon jagoran kolin ƙasar, Sayyid Ayatullahi Ali Khamenei. Masana harkokin siyasa a ɓangare guda sun yi gargaɗin cewa irin waɗannan kalamai ka iya rura wuta da kuma tsananta tsiyayya, musamman a lokacin da rikici tsakanin ɓangarorin guda biyu yake ƙara ɗaukan sabon salo. Zuwa lokacin da nake kawo muku waɗannan rahotanni, babu wani martani akan wannan furci daga ɓangarorin ƙasar Amurka ko kuma daga ɓangaren ƙasar Isra'ila, wanda suka kasance abokanan takun sakar ƙasar ta Iran. Shafin Arewa Presenter zai ci gaba.
To fa, alamu dai ya nuna cewa Donald Trump ya tsorata. Idan ba ku manta ba, kwanakin nan da suka wuce, yayin da ake hidimar jana'izar Baba Ali, wato Ali Khamenei, mutane da dama a Iran sun fito sun rubuta cewa "Death to America, death to Trump", wato ya kamata a kashe Donald Trump da dai sauransu, irin su Pete Hegseth da sauransu wanda suke da hannu a wannan kisan da aka yi wa shi Baba Ali. To fa, Donald Trump ya tsorata. Ga abin da ya wallafa a shafinsa, ce 1000 missiles are locked and loaded and aimed at Islamic Republic of Iran, with thousands of more to immediately follow should the Iranian government act on its threat pronounced in many corners of the globe to assassinate or attempt to assassinate the sitting president of the United States of America, in this case, me. Orders have already been given and the US military is ready, willing and able for one year period of time, subject to extension, to completely decimate and destroy all areas of Iran. Hadda cewa "Praise be to Allah, President Donald J. Trump." Alamu dai mutumin na a firgice yake yanzu nan, saboda yana tunanin a kowane lokaci za a iya shege shi. Ashe dai yana tsoro. To, masha Allah.
Hukumomin leƙen asiri na ƙasar Isra'ila wato sun ba ma gwamnatin Amurka cikakken bayani cewa ƙasar Iran na yunkurin halaka ko sheƙe shugaba Trump na Amurka. Wato ɓangaren shugaba Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu sun ba ma shugaban Amurka bayanai a dunkule ta hanyar ma'aikatan harkokin waje na ƙasar Isra'ila cewa ƙasar Iran ta yi tsare-tsare iri-iri na halaka shugaba Trump na Amurka, wanda a shekarar ma da ta gabata shugaba Trump ɗin ya bayyana ma jami'an gwamnatin shi cewa muddin ƙasar Iran ta yi yunƙurin halaka shi, to ya ba ma shugaban wanda zai gaje shi izini ko jami'an gwamnatin shi daman cewa su fata-fata da ƙasar Iran, su kace-kace da komai. Wanda gwamnatin ƙasar Iran ɗin ta hannun mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Iran, wato Fatima Muhajirani, ta fito ta ƙaryata maganar Isra'ila, ta ce Isra'ila ƙoƙarin haɗa rigima take yi. Amma shugaba Trump ya kamata ya gane cewa jama'an ƙasar Iran ba su ƙauna ko kaɗan na shugaba Trump na Amurka, saboda ya yi sanadiyan kashe yaran makarantar Minab, ya yi sanadiyan halaka mutane Iran ba su ji ba, ba su gani ba. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wato wannan maganar na Fatima Muhajirani gaskiya ne, shi yasa shi kanshi a wurin jana'izan shugaba na addini na ƙasar Iran za ka ga fushi da jin zafi na al'umman Iran na ɗaga alluna da hotunan shugaba Trump na Amurka, suna tsinuwa, suna zagi, suna jifan shi. Wannan zahiri haka yake, amma a cewa wai daga ƙarshe dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fi shugaba Trump na Amurka wayau, ya fi shi calculation na siyasa, kuma ya tura shi a cikin fitina. Wato duk da ƙoƙarin da shugaba Trump na Amurka ya yi don guje ma rikici da Iran da tashin hankali, bayan da Prime Minister Isra'ila bai yi ba na dakatar da wannan yarjejeniyar, ba ta yi ba. Saboda Trump yana gudun jam'iyyar ta faɗi zaɓe a zaɓen cike gurbi a Nuwamba. Shi kuma Netanyahu in aka daina yaƙi zai bar mulki. To yanzu Trump ya zaɓi shi ya faɗi zaɓe a tsige shi, Netanyahu ya ci gaba da mulki. Wayo aka yi ma Trump, wayo. Ko jaridan Wall Street Journal sun buga irin wannan labarin. Me ke faruwa? Duk daga ƙarshe Netanyahu ya kitse-kitse ya gaya ma shugaba Trump na Amurka cewa Iran na ƙoƙarin ɗaukar ran shi.
To dama abin da za ka yi ma mutum na ƙarshe kenan, a ce ana ƙoƙarin ɗaukar ran shi. To dole Trump ya fusata ganin irin al'umman da suka fito jana'iza na Ayatollah Ali Khamenei suna ɗaga alluna da cewa sai sun halaka shugaba Trump da Amurka, a kashe shi, a waye waye. Shi kuma yanzu a rikice yake, ya ma ba da oda sabo banda wanda ya yi na kwanaki cewa muddin aka ɗauran shi, wanda za su karɓi mulkin Amurka su fata-fata da Iran. Iran ta yi shiru, amma mai magana da yawun gwamnatin Iran ta ce Iran ba ta tsoro, ba kuma ita ta ce ai sulhu ba, kuma a shirye take da yaƙi, a shirye take da zaman lafiya, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Kuma ya ba ma Iran wa'adi na ba da sinadarin uranium. Iran ta ce ƙarya ne, komai sai dai ya faru. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai araha, data mai ƙarfi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wai su ba da sinadarin uranium ɗinsu kawai, ina jin within ko 48 hours ne ko waye ko ai fata.
US officials sun ce duk wani tattaunawa da za a ƙara yi da ƙasan Iran, dole sai Iran ta yadda za ta yi including ɗin nuclear programs nata, wato uranium enriched to 440 kilograms ɗin nan, sai sun yadda cewa za a fidda shi daga ƙasar Iran ko kuma a narkar da shi. Sannan kuma su ƙara yadda cewa ba za su ƙara yin kai hari wa wani jirgin mai da yake wucewa Strait of Hormuz ba, za su ƙara kai hari ba, sai sun tabbatar musu da wannan kafin nan su yadda a yi wannan yarjejeniya. Sannan kuma Foreign Minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya je ƙasar Oman saboda ya tattauna batun iko da suke da shi da ƙasar Iran tsakanin akan Strait of Hormuz, saboda ƙasar Oman suna so su yi compromise, wato suna so, sun ce su ba za su karɓi wani haraji ba, that is, ba za su karɓi levy ba da duk jirgin da ya wuce, su sun nuna cewa ba za su karɓa ba. So Iran suna so su zauna da su akan cewa ƙasashen Turai suna tirsasa wa ƙasar Oman ta yadda cewa za ta yi aiki, Oman za ta yi aiki da ƙasashen Turawa wurin jirgi ya wuce ba tare da an yi attacking ɗin shi ba. To ƙasar Iran ta je ta yi meeting da shi, amma meeting ɗin har yanzu ba a bayyana me suka tattauna akan meeting ɗin ba, sai dai Amerika ta fito ta gaya wa Iran cewa Iran ta fito fili ta yi bayani akan abin da suka tattauna tsakaninta da Oman, in ba haka ba akwai abin da zai biyo baya, there is consequences, kamar yadda US officials suka faɗi. Sannan speaker na ƙasar Iran Abbas Muhammad Bagher Ghalibaf ya ce ƙasan Iran ba za su taɓa sarewa ba akan yaƙin da suke da ƙasar Iran. Ya ce ba abin da zai sarar da su, ba abin da zai karar da su a wannan yaƙin da suke tsakaninsu da ƙasan Amerika da ƙasan Iran. To yanzu dai yaƙi da ake da ƙasan Iran har yanzu ana ci gaba. Ana ci gaba ne ba don komai ba saboda Amerika ta ce dole ƙasan Iran ta yi dismantle ɗin nuclear programs nata. Su kuma yanzu central agenda na ƙasan Iran shine su mallaki makamin nuclear bombs, saboda sabon supreme leader Mujtaba Sayyid Mujtaba Khamenei yana ɗaya daga cikin tsarinsa, policinsa shine sai ƙasan Iran sun mallaki makamin nuclear bombs, saboda ya yi reversing ɗin fatawan baban shi na 2002 da baban shi ya ce it is wrong and impermissible, that is, ba shi da kyau, sannan kuma ba kyau a musulunci ƙasar Iran ta mallaki makamin nuclear weapons, saboda yana da hatsari kuma zai iya destroying ɗin humanity. So don haka shi bai ba da dama a yi making bomb na 19 dice na nuclear weapons ba, despite cewa ƙasan Iran ta kai shekara 22 da nuclear programs, tana nuclear, wannan nuclear programs ɗin, amma shi bai ba da dama ƙasan Iran ta mallaki. Amma sai dai wayansu masana suna maganan cewa fa ba wai ƙasan Iran ba su mallaki makamin nuclear ba ne, saboda ƙasan Iran suna da underground facility, wato suna da nuclear facility, underground nuclear facility na ƙasan Iran wanda babu wanda ya santa, saboda na International Atomic Energy Agency ba su taɓa inspecting ba, ba su taɓa kai ziyara a wurin ba. Inda suka kai ziyara shine sun kai Natanz da Isfahan, inda suka kai ziyara nan da suka je suka ga 200 kilograms of uranium, ɗayan kuma suka ga I think around 440.9 kilograms a kowane facility. Sai dai shi wannan underground shine ya Yake damun ƙasan America na rashin inspecting ɗin wannan underground nuclear facility da ƙasan Iran take da shi. Suna so su san mene a gunnan. To nan ne ake tunanin cewa ƙasan Iran a nan take kera ko ta kera ko kuma a nan take kera makamin nuclear ɗin a wannan underground facilities, yana nan a nan Zagros Mountain, kamar yadda masana suka faɗi. Allah samu dace. Sabon Supreme Leader Sayyid Mujtaba ya yi rantsuwa, ya ce wajibi ne sai sun yi ramako akan kashe babansa da sauran mutanen da aka kashe. Ya ce ko a gwamnatin shi ko ba a gwamnatin shi ba, ko yana raye ko baya raye, amma tabbas sai sun yi ramako akan kashe shugabansu da aka kashe, Ayatollah Ali Khamenei. Ya ce wannan wajibi ne, kuma mutanen ƙasansu ne suka nemi haka, sai an yi wannan ramakon, ko ba yau ba ko ba gobe ba, ko yana mulki ko baya mulki. Suka ce suna kan gadonsu za a kashe su, su ma sai sun ji yanda su ma suka ji. Wannan ya zama wajibi ne ko a ina suke. Ya ce wanda za su ɗauki ɗawainiyan kashewa ramako. Shi yasa Donald Trump ya ba da wasiya cewa ko da an kashe shi, wai a kai hari ƙasan Iran, wai a kai hari wa ƙasan Iran wanda ba su taɓa gani ba a rayuwarsu. Yana ɗaya daga cikin list ɗin ƙasan Iran cewa za su kashe Donald Trump da Benjamin Netanyahu, amma sun ce ko yanzu ko ba yanzu ba, amma sun ce ɗaya daga cikinsu dai a cikin around the world, 'yan aƙidansu around the world zai yanke wannan hukunci, wato zai ɗau wannan matakin ramuko ɗin, amma ba su faɗi rana ba. Shi dai Sayyid Mujtaba Khamenei ya ce wannan wajibi ne, kuma wannan wani intentions ne da suke da shi na gaba ɗayansu a matsayin ƙasa, kuma 'yan ƙasa ne suka nemi a yi haka ɗin. Sai sun ɗauki wannan matakin, sai sun ɗauki wannan ramakon na kashe musu matter of their leader wanda aka kashe, suka ce sai sun rama. Sannan a bisani jikan Ruhollah Khomeini, wanda shine father of revolution a ƙasar Iran 1979, jikansa ya yi magana, ya ce tattaunawa da suke da ƙasan Iran tattaunawa ne ba wai na zaman lafiya ba, na shirin yaƙi ne. Kowa yana tattaunawa ya shirin yaƙi. Duk wanda yake ganin tattaunawa da ake da ƙasan Iran ana tattaunawa ne saboda zaman lafiya, to shi munafiki ne a cikinsu, is a traitor. Ya ce za su ci gaba da kai hari, kamar za su ci gaba da kai hari wa America, you understand, har sai Donald Trump ya faɗi a zaɓen da za a yi a November. Ba ruwansu da wanda zai zo, ko ma waye ne ya zo, su dai damuwansu cewa ba za su yadda, ba su yadda da kowa ba inda daga Amerika yake, abokin gabansu ne. Kowane shugaba ya zo, duk suna ɗaukan Amerika duk abu ɗaya ne. Don haka dai su sun san cewa dai ba zaman lafiya kuma ba peace tsakaninsu da Amerika. Duk wanda ya ce akwai zaman lafiya da Amerika tsakaninsu, za su yi wannan tattaunawa saboda a zauna lafiya ne, saboda peace, hanyar zaman lafiya ne, to tabbas shi munafiki ne a cikin ku. Na gaya muku, na ce muku Iran sai sun yi avenging ɗin wannan mutuwan Ayatollah Ali Khamenei, sai sun yi ramako, ko ba yau ba, ko ba gobe ba, ko ba jibi ba, sai sun ɗauki mataki na kashe shugabansu Ayatollah Ali Khamenei. Kun san matsayin Ayatollah Ali Khamenei a ƙasan Iran kuwa? Shi ne fa the highest political rank, shi ne ya fi shugaban ƙasa, shi yake naɗa shugaban ƙasa, shi yake naɗa speaker, shi yake naɗa duk wani matsayi a ƙasan Iran, shi yake naɗa shi. Sai da sa hannun shi, because is the highest political rank a ƙasan Iran. To shi ne fa Isra'ila da Amerika suka kashe, kuma ka ce za su zauna lafiya? Ya yi wannan jawabin ne a jiya, inda ya tura saƙonni. Ya kamata ya addressing ɗin mutanen ƙasa, amma dai ya tura saƙo a rubuce wa mutanen ƙasa cewa lalle sai sun ɗauki ramako abin da aka yi wa shugabansu Ayatollah Ali Khamenei, kuma ya zama wajibi sai sun ɗauki wannan matakin. Amma ba zai zama ko yana mulki ko yana raye ba, ko shi ko ba ne ba. Wannan it is a national assignment na kowa da kowa, sai ya ɗauki wannan. In ya samu dama sai sun kashe Benjamin Netanyahu ko Donald Trump, kamar yadda suka faɗi. Allah samu dace.